Duka ayoyin Alkur'ani da Allah ke mana wa'azi akan al'ummomin da suka shuɗe, yana gaya mana ne don kar abin da ya same su ya same mu. Me yasa wai ba mu ɗaukan wa'azi, wai sai abu ya riske ka, sai abu ya iso inda kake? A koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu kaskantar da kai ga Allah. Abin in ya fi ƙarfinmu, ya fi ƙarfin Allah? Ba zai fi ƙarfin Allah ba. Mu kaskantar da kai, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu dukufa wajen addu'a da neman ɗauki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai magance mana matsala. Mu yi tsayuwan daka, mu daina magana a baki babu aiki, mu daina magana a baki babu aiki. Mu tashi tsaye, mu dubi al'ummarmu, mu dubi ƙasar da irin halin da take ciki, mu dukufa wajen roƙon Allah. Allah zai kawo mana ɗauki. Ku kuma waɗanda kuka ɗauki wannan zubar da jini shine hanyar in ma huce haushinku, in ma hanyar samun dukiyarku, in ma da ita kuke so ku yi mamaya ta koma wace fiska ne, ga ku ga ubangijin waɗanda kuke kashewa, ga ku ga ubangijin waɗanda kuke kashewa. Na yi imani da Allah, in ma laifi aka muku, waɗanda kuke kashewa in an kasa su kashi 10, kashi 9 ba su muku laifin komai ba. Allah kuma ba zai bari ba. In ma ramuwa kuke yi, in ma laifi aka muku, a cikin jama'ar da kuke kashewa kaso 9 cikin 10 ba su muku komai ba, ba su muku komai ba. Mutumin da yake ƙauye yaushe ma ya san me gwamnati take ciki, balle kai ya maka wani abu. Akwai ranar haɗuwa, akwai ranar haɗuwa da kai da wadda ka kashe da ku haɗu. Da a haɗu ko ba da a haɗu ba? Da a haɗu. Da kai da wadda ka sa bindiga ka harbe shi da ku haɗu. Annabi ya ce idan aka haɗu ranar alkiyama, wadda aka kashe zai ce Allah ka tambaya mun wane me na mai ya kashe ni? Zai ce Allah ka tambaya mun wane me na mai ya kashe ni? Mutum na tafiya a hanya ka tsare shi, ka yi harbin kan mai uwa da wabi ka kashe shi, me ya maka? Me ya maka? Me ya maka kashe shi? Me ya laifinsa? Me ya laifinsa? Me ya maka? Me ya maka? Min ajli zalika katabna ala bani Isra'il.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Mutum ɗaya aka kashe sanadiyar saukan wannan aya, mutum ɗaya, ‘ya'yan annabi Adam, mutum ɗaya aka kashe. Allah sai ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man katala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala nasa jami'a. Allah ya ce saboda wannan abin da ya faru, muka hukunta, muka wajabta wa banu Isra'il cewa duk wanda ya kashe wata rai ba tare da ta kashe kowa ba. Kaga yadda ake kashe ƙananan yara, yadda ake shiga mutuncin mata. Mace ce za su kama ta su mata fyaɗe, su ma yadda fyaɗe. Katabna ala bani Isra'ila annahu Man katala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama katala nasa jami'a. Allah ce kamar ya kashe mutane ne duka. Duk abin da kuka yi akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari, akwai tashin alkiyama, akwai haɗuwa da wadda kuka kashe, akwai haɗuwa da wadda kuka kashe. Allah ya ce tashin alkiyama kamar kyaftawar ido ne. Yadda kaga muke taruwa a nan mu watse, wallahi watar haka zaka ga mu kuma duk ga mu a haɗe a gaban Allah, duk ga mu a haɗe a gaban Allah.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Wa ma amru sa'ati, Allah ya ce al'amarin alkiyama bai kasance ba illa kalamhil basari, kamar kyaftawan ido ne. Sai ce au huwa aqrab. Allah ce kai ya ma fi kyaftawan ido saurin faruwa. Da a zo yadda muke haɗan nan, wata ran da aka ga mu duka, ga wadda ya kashe alkatil, ga almaktul, ga wadda aka kashe shi kenan. Muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku tuna rayukan nan, rayukan nan da kuke kashewa, rayuka ne da Allah ya amintar da su. Kuna kashe su ne ba tare da haƙƙi ba. Akwai hisabi, akwai kisasi akan waɗannan jina ne. Akwai ran da za ku tashi da ku da waɗanda kuka kashe su. Ku duba girman barazanar da kuka jefa al'umma a cikinta. Ku duba tashin hankalin da kuka jefa al'umma a cikinta. Ku duba girman masifar da kuka jefa al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki cikin wannan al'amura. Idan wannan abin ya fi ƙarfinmu, Allah mun san bai fi ƙarfinka ba. Allah ka mana maganinsa. Allah ka mana maganinsa. Duk wanda yake nufin wannan al'umman da wani mummunan abu, Allah ka mayar mishi da kaidinsa kansa. Allah ka amintar da mu a cikin garuruwanmu. Allah ka amintar da mu a cikin garuruwanmu. Allah ya tabbatar da mu akan imani. Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Allah ya datar da mu.